Yara tarbiyya, ku koyi rayuwa da abin da ba naku ba, komai kusancinsa da shi. Ku gane kusancinku da wannan mai abin bai kai kusancinku da Allah ba. Wa nahnu aqrabu ilaikum. Allah ya ce ya fi kusa da kai fiye da kowa. Kuma ka sani duk wadatar mai wannan kuɗin, Allah ya fi shi wadata.
Haka sosai.
Duk kyautarsa, yadullah magluman bal yadahu mabsutata, sun ji hannun Allah a kulle yake ba ƙarya ne. Allah mai yalwacin falala ne. So da haka ka nuna ‘'ya'yanka tarbiyya, su ɗauke ka kai da kan bawan Allah da dukiyar bawan Allah zuwa dukiyar Allah da zuwa ga Allah. Inna ma ashku basi wa huzni ila Allah. Mu'az bin Jabal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa ya ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wa alam, ka sani ya kai yaro, in zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka nemi tsari ka nemi tsari da Allah. Ka sani da duniya za ta taru da mutane da aljanu na farko da na ƙarshe dan su taimake ka, ba za su taimake ka da komai ba illa bi shay'in qad kataballahu lak, sai da abin da daman Allah ya rubuta zai same ka. Da za su haɗu dan su cutar da kai, ba za su cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta naka ne. Rufi'atul aqlam wajafatu suf. Sai na Umar ko waninsa ya ce zuciyata tana cikin sauƙi da jin daɗi tunda na gamsu cewar duk abin da Allah ya rubuta nawa ne shi zan samu, abin da bai rubuta nawa ba ne ba zan samu ba. So mu waɗanda Allah ya jaraba da ƴan uwa masu wadata ko masu alfarmar da ba su yi abin da ya kamata ba, ka koya ƴaƴanka rayuwa ba tare da sun ji haushinsu ba. Ku nema a taskar Allah, ku mai da hankali a kai. Amma dai waɗanda ku kuma Allah yi, ku sani ba duka ƴan uwa ne suke da tarbiyyar da za su iya rayuwa da ku rayuwa mai kyau ba tare da kun taimake su ba. So ku yi kaffa kaffa gurin wannan rayuwar. Kada ni'ima ta jawo muku ƙasƙanci, ta jawo muku gaba da ƙiyayya. Ku buɗa, ku yalwata, tahadu, tahabu, ku yi kyauta, za a so ku. Yana warware ƙiyayya, yana maganin a duk wanda ya yaye wa mumini wani ƙunci na duniya, Allah zai yaye masa. Amma zancen gaskiya, mu daina fitar da cikakkiyar tazara mara lissafi tsakaninmu da 'yan uwanmu na jini, na jiki ko maƙota da muke rayuwa da su. Aka ce lallai wanda maƙocinsa bai aminta da sharrinsa ba yana da matsala. Lallai wanda ya ƙoshi ƙoshin da ya wuce kima, maƙocinsa yana cikin yunwar da ta wuce kima, yana da matsala a addinance. Balantana wanda ya haɗa abubuwa guda uku, ɗan uwa ne, maƙoci ne, kuma musulmi ne. Haƙoƙi ne guda uku da ya kamata a yi kaffa kaffa da su. Da yawa Allah yana duba 'ya'yanmu gwargwadon yadda muka duba 'ya'yan masu rauni. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji ƙan na ƙasa ku, na sama ku Allah subhanahu wata'ala zai ji ƙanku. Amma wannan abin yana da tasiri sosai wallahi a zamantakewar mu. Mu duba sosai, mu duba sosai, mu yi taka tsantsan. Allah ya datar da mu.
Amin.